Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa gida Najeriya, a inda turka-turka take ci gaba da kasancewa tsakanin wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar wato shugabancin ƙasa da aka fafata a zaɓen da ya gabata, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. A inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya dangana zuwa Amurka domin zuwa jami'ar Chicago domin tabbatar da sahihancin karatun wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gabatarwa hukumar INEC mai gudanar da zaɓe a Najeriya. Idan dai ba ku manta ba dai, Atiku Abubakar ya buƙaci jami'ar Chicago ta bashi takaddun wato da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa wato hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC, a inda Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa wannan takaddu da wato shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC wato jabu ne, sannan kuma ya tabbatar da cewa wannan karatun bai riga ya yi shi ba a wannan jami'ar. Kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Atiku ya buƙaci Kwankwaso da Peter Obi su haɗa hannu da shi wajen binciken Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma za ku ji mu da cewa a jiya ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabinsa kai tsaye, ya ce abin da ya sa yake bincikar wato takaddun Bola Ahmed Tinubu yana da wasu dalilai ne a hakan. Sannan kuma za ku ji mu da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato fadar gwamnatin Najeriya, ta fitar da sanarwar cewa kalaman da wato Atiku Abubakar ya gabatar duk soki burutsu ne. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A kalaman da wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar ya gabatar, ya buƙaci cewa wato Kwankwaso da Peter Obi su haɗa hannu wajen binciken Bola Ahmed Tinubu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen Najeriya na shekarar 2023 da ya gabata, wato Atiku Abubakar, ya buƙaci sauran 'yan takara na hamayya Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso su haɗa ƙarfi da shi a ƙoƙarinsa na bincike kan takardun karatun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja a jiya Alhamis. Ya ce abin da yake fafutuka a kai shine tabbatar da bin diddigi domin yin adalci da kuma gaskiya a Najeriya. Atiku dai ya shigar da ƙara kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da takardunsa na karatu a jami'ar wato Chicago. Ya buƙaci samun takardun ne domin su zama shaida ga zarginsa na jabun satifiket ɗin Tinubu na wato CSU. A kalaman da ko kuma a jawabin da Atiku Abubakar ya gabatar a jiya, ya faɗi abubuwan da ya sa da dalilai da ya sa yake binciken karatun wato Bola Ahmed Tinubu. Lauyan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya ce takardar shaidar kammala karatu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya gabatar wa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC na bogi ne. Lauyan ya faɗa haka ne jim kaɗan bayan ɗan takarar wato Atiku Abubakar ya kammala ganawa da manema labaru a jiya Alhamis a Abuja. Lauya Kalu Kalu ya ce takardar kammala karatun digiri da Tinubu ya miƙa wa INEC ba na gaskiya ba ne. Fadar shugaban ƙasa dai ta sha musanta wannan zargin. Takaddama ta ɓarke a Najeriya tsakanin Atiku Abubakar, wanda ke ƙalubalantar zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu, da kuma ɓangaren na shugaban ƙasa ne tun bayan da Atiku ya nace kan samun takardun karatun shugaba Bola Ahmed Tinubu daga jami'ar jihar Chicago da ke Amurka. Sai dai a cikin makon nan ne dai jami'ar ta fitar da takardun, inda tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi karatu a jami'ar. Sai dai Bayan yin nazari kan takardun, an ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe daga ɓangaren Atiku da jam'iyyar PDP, inda suka nuna shakku kan bayanan da ke ƙunshe a cikin takardun. Lauya Kalu ya ce takardun da jami'ar ta fitar sun nuna cewa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa takardar kammala karatu ta bogi ne tare da miƙa wa INEC. Na biyu, sunan da ke jikin takardar karatun da aka yi amfani da ita domin shiga jami'ar jihar Chicago na ƙunshe ne da sunan mace, wanda ke nuna cewa ba na Bola Ahmed Tinubu ba ne. Na uku, takardar da aka yi amfani da ita wajen shiga jami'ar Chicago ta nuna cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi karatunsa na sakandare ne a kwalejin gwamnati da ke Legas, inda ya kammala a shekarar 1970, to amma a zahiri an kafa kwalejin ce a shekarar 1974. Takardun sun nuna cewa wanda ya mallaki takardar baƙar fata ne ɗan Amurka, amma takardun da Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa INEC ya bayyana cewa ƙasa ɗaya ce kawai yake amsawa, wanda hakan ke nufin cewa ba takardunsa ba ne. Sannan kuma a kalaman da wato fadar gwamnatin shugaban Najeriya ta fitar kan wannan jawabi da shugaba ko kuma Atiku Abubakar ya gabatarwa manema labarai kamar haka. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ce bayanan da Atiku Abubakar ya gabatar duk soki burutsu ne. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da bayanan da abokin takararsa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen da ya gabata, wato Atiku Abubakar, ya yi cewa ya tattara isasshiyar shaidar da za ta tabbatarwa kotu cewa shugaban ƙasar ya gabatar da takardar shaidar karatun digiri ta bogi ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC. Shugaban Najeriya ya ce bakin alƙalami ya riga ya bushe dangane da gabatar da wata hujja, idan ma akwai ta, a shari'ar zaɓen shugaban ƙasa. Cikin wata hira da BBC, mai magana da yawun shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ya ce abin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa wato su a wajen ya faɗa musu a wajensu ba abu ba ne na wani abu, domin abu ne da zai kamata a tausaya masa. Ya ce waɗannan bayanai na Atiku abu ne na a yi masa jaje, saboda ya nuna cewa a cikin ruɗani yake, bai ma san abubuwan da yake faruwa ba. Abdulaziz Abdulaziz ya ce ita jami'ar da ake magana a kanta ta jihar Chicago da ke ƙasar Amurka, a dukkanin takardu da bayanai da suka ba wa kotu babu inda suka ce akwai takardar bogi ko kuma shi Bola Ahmed Tinubu bai yi karatu a wajensu ba. Ya ce bisa la'akari da wannan hujjar, shi ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi maganganu ne waɗanda yawancinsu na soki burutsu ne da kuma ƙoƙarin yi wa mutane bayanin da za su wato ɗugunzuma su ko ma su kawo rashin fahimta. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ce babu wata magana ta a zo a gani, borin kunya ne irin na wanda ya sha kaye. Ko da mutumin da bai yi karatun lauya ba ya san cewa kotunan da suke na ɗaukaka ƙara ba kotuna ba ne na yin shari'a, kotuna ne na duba hukuncin da kotun ƙasa ta yi domin idan akwai kuskure sai a yi gyara ko a canza wannan hukuncin kuma a tabbatar da shi, in ji shi. Abdulaziz ya ce idan Atiku Abubakar na tunanin ya samo wata hujjar da yake gani zai iya gabatarwa, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ya ce ba mu da wata fargaba saboda duk abin da ya kamata a yi an yi, don abin da ake buƙata wannan makaranta da ake ta magana a kanta ta riga ta bayar. Sannan mun san cewa duk abin da yake yi ba shi da tasiri kuma ba shi da wani gurbi na shari'a, in ji shi. Mai magana da yawun shugaban na Najeriya ya ce ya kamata yanzu Atiku Abubakar ya gane cewa an rufe babin siyasa, wato an rufe babin siyasarsa, kamata ya yi a fuskanci wato babin gina ƙasa kawai, kamar yadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha faɗa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section na wannan rahoton da muka kawo maka tare da dangwala alamar ɗan yatsa.
Domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, dan Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.